Ya ce akwai buƙatar gaggauta. Watakila kuka ji a labaran duniya, shugaba Zelensky ya nemi haɗin kan duniya domin daƙile yunƙurin Rasha na amfani da makamin nukiliya akan Ukraine. A ta hira ta musamman da BBC, Zelensky ya ce barazanar da Rasha da jami'an da ke yi a kwanakin nan babban haɗari ne ga al'ummar duniya baki ɗaya. Shugaban ya ce akwai buƙatar gaggauta karya lagon Rasha ta hanyar takunkumi. Ga rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana.
Shugaba Zelensky ya ce fadar Kremlin ta gwamnatin Rasha ta soma shirye-shiryen farwa ƙasarsa da makaman nukiliya a yankunan da dakarunta suka fuskanci babban koma baya a yaƙi. Shugaban na Ukraine ya ce tuni Rasha ta ɗau hanyar aiwatar da hakan, wanda ƙwace cibiyar nukiliya ta Zaporizhia ke tabbatar da manufarta. Sai dai ya musanta wani batu da aka jiyo yana faɗi a baya na buƙatar soma kai har-har a cikin Rasha kai tsaye. Yana mai cewa an fassara kalamansa.
I said you have to do preventive.
Ya ce, na ce dole a bijiro da dabarun kariya, ba wai kai hari kamar yadda kowa ke tunani ba. Shi yasa ke da muhimmanci idan na yi Turancin Ingilishi ko harshen Ukraine a riƙa fassara kalamai na daidai. Saboda tun bayan wannan lokaci Rasha ta samu abin riƙewa. Kuma ni saƙon da nake ƙoƙarin isarwa 'yan Rasha da duniya shine mu ba 'yan ta'adda ba ne, kuma ba mu muka soma wannan yaƙi ba. Kalaman Mr. Zelensky dai sun harzuka Rasha, inda manyan jami'ai suka fassara da cewa yana batu a soma kai masa hari ne kai tsaye. Shugaba Putin dai ya yi barazanar cewa a shirye yake iya amfani da nukiliya domin kare yankunan ƙasarsa daga duk wata barazana. A ranar Alhamis, shugaba Biden na Amurka ya gargaɗi cewa wannan matsala idan ba a warware ta ba, tana iya jefa duniya a cikin babban bala'i.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin da rahoton da ta haɗa mana. Yanzu kuma sai Najeriya, inda masana tattalin arziki suka fara tofa albarkacin baki game da kasafin kuɗin ƙasar na baɗi wanda shugaba Muhammadu Buhari ya gabatar wa majalisun dokokin ƙasar a jiya Juma'a. An dai tsara kashe sama da naira tiriliyan 20 a kasafin na 2023. Galibi dai ana ganin kasafin zai bayar da damar kammala ayyukan raya ƙasa da gwamnati mai ci ta fara aiwatarwa. Sa'idu Mai Gari wani mai nazari ne a fannin tattalin arzikin ƙasa, kuma ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmad ƙarin bayani game da tasirin kasafin kuɗin da kuma yadda za a aiwatar da shi.
Idan ka duba alƙaluma za ka gane cewa shugaban ƙasa ya gabatar da kundin akan niyyar zai kashe naira tiriliyan 20.5. Kaga ƙari na kusan kashi 18 akan abin da ya gabatar a shekara 2002 na tiriliyan 17 da dubu 320. Abin da ya nuna shine gaskiya shugaban ƙasa zai ci gaba da kashe kuɗaɗe akan ababen more rayuwa kamar yadda ya a shekarun da ya gabata, musamman hanyoyi, harkar ruwa, harkar tsaro da kuma harkar noma. To kaga wannan ya nuna cewa ga inda alƙiblan gwamnatin ta fuskanta a wa'adinta na ƙarshe.
To amma ta ya za a samar da waɗannan kuɗaɗe?
To kaga dai kusan sama da rabin wannan kuɗaɗe da shugaba ya niyan kashewa ya zama gibi, tunda akwai gibin kusan naira tiriliyan 10 wanda shugaba yake da niyyar zai ci bashin kusan naira tiriliyan 8 daga ciki, sannan kuma zai sai da kadarorin gwamnati wanda yake ga zai samu kuɗin shiga kusan naira miliyan 200,000. Sannan kuma akwai sauran basussukan baya da ba a gama karɓo kuɗaɗensu ba sama da naira tiriliyan 1 da dubu 770. Cikin kasafin shugaba ya nuna cewa zai rinka kashe kuɗi wajen biyan basussukan baya har kusan naira tiriliyan 6, wanda ya zarce kuɗin ma da za a kashe wajen samar da waɗannan ababen more rayuwa. To amma idan ka duba alƙiblan gwamnatin nan, akwai magana da shugaban ƙasa ya yi, ya ce ai cin basussukan nan da aka yi a baya shi ne ya fidda Najeriya daga kwalmaɗan tattalin arziki, wato recession da aka shiga sau biyu a baya.
To anya wannan bashi ba zai wa Najeriya katutu ba kuwa har ma a kasa samun biyan buƙata?
To ya bayyana cewa duk hanyar da zai karɓi haraji zai bi, sannan duk dukiyoyi da ya kamata ya karɓi haraji a kansu sai ya karɓa. Idan ya tabbatar da wannan ya yiwu, to duk wannan damuwa da ake yi na cewa kuɗin da ake karɓa bashi ba a iya biyan su zai warware, kuma za a daina damuwa da shi.
To amma ba za a fuskanci matsala wajen aiwatar da wannan kasafin kuɗi daga baya ba, tunda shi shugaba Muhammadu Buhari ba shi zai aiwatar da shi har zuwa ƙarshe ba?
Ka san ita gwamnati ci gaba ne, wani zai karɓa a hannun wani. Kuma a cikin bayanin da ya yi ya tabbatar wa 'yan majalisa da 'yan majalisu da kuma sauran 'yan Najeriya cewa zai iyakacin ƙoƙarin shi ya aiwatar da mafi muhimmancin kasafin ta yadda idan gwamnati ta shigo ba za ta samu matsala ba.
To wani sako wannan kasafin kuɗi yake aikewa ga 'yan Najeriya?
Na ɗaya dai, hauhawar farashin kayan masarufi zai ci gaba, kaga kenan ba za a samu sauƙi ba. Sannan na biyu kuma, darajar naira ya canza. A wancan shekaran gwamnati ta yi kasafi akan naira 410. A wannan shekaran dala ɗaya zai koma naira 435 da 'yan kwabbai a kai.
Sa'idu Mai Gari kenan, wani mai nazarin fannin tattalin arzikin ƙasa a Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta sanar da cewa nan ba da jimawa ba za ta bayyana ranar da za a komo da zirga-zirgar jirgin ƙasa tsakanin Abuja zuwa Kaduna. Ministan sufuri na ƙasar, Mu'azu Jaji Samba, ne ya shaida wa manema labarai haka Abuja, a yayin da yake sanar da su yadda gwamnatin ƙasar ta kuɓutar da fasinjojin jirgin ƙasa da 'yan Boko Haram suka yi garkuwa da su na fiye da wata 7. A watan Maris ɗin da ya gabata ne mayaƙan Boko Haram suka kai hari kan wani jirgin fasinja wanda ya taso daga Abuja, babban birnin ƙasa, zuwa Kaduna. Sani Aliyu ya hira da ministan kuma ya fara tambayar sa halin da fasinjojin suke ciki.
Da kamar yadda na yi bayani, mutanen nan an kai su asibiti, an kula da su a Kaduna, asibitin sojoji. To sai kasance shugaban kasa yana Kaduna, ya sadu da su. Bayan ya sadu da su kuma, kai ma ka san dan uwa ya rabu da gida wata 6 a irin wannan halin, maza maza yan iyalansu suka rungume su, suka kwashe su zuwa gidajensu. Amma mun samu labari daga ɗaya daga cikin wato kakakin wanda ke wato ainihin magana da yawunsu cewa sati mai zuwa insha Allah za su zo mana ziyara na godiya na musamman.
To minista, shin wannan shine dalilin rashin kawo su nan kamar yadda ma'aikatarka ta shirya yi tun da farko, ko kuwa domin ana duba lafiyarsu ne?
Duk duniya ai sun ga shugaban kasa ya kalle su jiya a Kaduna. Gwamnan Kaduna na nan a wurin, gwamnan Niger na wurin, ministan tsaro na Najeriya na wurin, General Magashi. So ba abin da ya same su, sun je asibitoci guda biyu, ɗaya na NDA, na Nigerian Air Force, ɗaya kuma na Nigerian Defense Academy, NDA. Duk an dube su, duk wani na'ura, duk wani ma'auni da ka san za a ke ya kamata a ɗauka saboda a san lafiyar mutum an yi. Babu mutum ɗaya a cikinsu wanda baya cikin ƙoshin lafiya.
To tun farko gwamnatin Najeriya ta yi alkawari cewa za a dawo da zirga-zirgar jiragen ƙasa tsakanin Abuja da Kaduna. To tunda an sako sauran fasinjojin, wani hali kenan ake ciki kan wannan batun?
Za a koma insha Allah, amma kafin mu koma sai mun tabbatar da cewa na'urorin tsaro da duk wani mataki da za mu ɗauka na tsaron mutane ya kasance duk wanda ya shiga jirgin nan hankalinsa kwance in ya bar Abuja zuwa Kaduna ko kuma ya bar Kaduna zuwa Abuja.
To ko akwai wani lokaci ne da kuka ƙayyade?
Saboda shirye-shiryen da muke na tsaro, mun tsara shi ne kashi biyu. To muna fatan wanda za mu yi na
Kamar gajeren zango.
Gajeren zango ko na wucin gadi ake, alal misali, ba zai wuce insha Allahu dai mun kammala shi kafin watan nan ya kare ba.
Amma kana jin matakan da kuke shirin ɗauka za su iya ƙarfafa wa 'yan Najeriya gwiwa ganin irin abubuwan da suka faru da waɗannan fasinjojin?
Abin da ya faru nan ya isa wato ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa Allah ya ba ƙasar nan gwamnati mai tausayi. Ba ma son mutum ɗaya a cikin wayan da aka tsare ya rasa ransa. Kuma duk matakin da za mu ɗauka, matakan da za mu ɗauka, za mu ɗauka mu ga cewa an dawo da su. Kuma sun dawo ɗin, ba ɗayansu da ya mutu, kuma ba sisin kobo da aka ba da, sai alhamdulillah.
Mu'azu Jaji Samba kenan, ministan sufuri na Najeriya. To ko zafin wuta da hayaƙin girki suna illa ga mutane bayan shekaru?
So kuma shi a cikin hayaki zaki akwai burbushi. Allah misali, kika duba cikin kicin jikin bango, za ki ga baki. To wannan bakin abin da ake shaka ne idan ana girki a wuri mai hayaki. Ki duba ki gani, wannan baki a ce a cikin huhun mutum yake, ba gani ake ba. So kuma a cikin huhu ɗin a nan iska za ta gauraya da jini.
To sai ku biyo mu a cikin filinmu na Lafiya Zinariya wanda zai zo muku a cikin shirinmu na.